Kai asarar da na tafkawa kaina da kaina da na biya ta wannan ɗan, da ba inda zan motsa, ko motsin na dole ne, ƙwaƙwalwa ta ce ta nemi ta yi bindiga. Dalilan da suka sa na motsa daga kan wannan layin, duk mai kallo mahaukaci ya kalle ni, amma ni ina faɗa ne tsakanina da Allah, kuma zan koma gare shi.
Menene saƙon
Yanzu ne na samu nutsuwa
da ka dawo Kwankwasiya?
na samu kuma lafiya a Kwankwasiya ƙarƙashin kwamishinan ilimi. Dan Allah, ko da ke ba wanda za ka roƙa, dan yanzu ya wuce roƙo ko ya wuce cewa a yi gyara, kawai a bar wa Abba kujerarsa a zauna da mutanen Kano lafiya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a yi mana haka.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Al'umma, ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ka san tambayoyin nan yawa suke yi, magana daga wani jihohi ko kuma nan manema labarai akan me ya faru, me yake faruwa a Kano. Duk Najeriya jiha 36, kowa so yake ji ansa. To ni dai ansar da na sani, tunda mu Kano garin musulunci ne, garin musulmai, ko in ce zan ba da ansar a madadin mata na jihar Kano. Ka san duk muna da mata, akwai wanda na aure suna cikin gidajensu. Mu da muke siyasa ko kai da kake siyasa, ka san su ne suke tarbiyyantar ma da 'ya'yanka. Lokacin makaranta su sa yara harama, lokacin kuma dawowan yara daga makaranta su suka san ɗawainiyar da suke yi. To da su da wannan 'ya'yan da irin wannan matan da wanda ma suke da aure da wanda ma ba auren, su ne suke cikin tashin hankali. Saboda ka san aka ce Kano garin musulunci, musuluncin nan Alkur'anin nan izifi 60 ne. To amma sai suka ga za a cire wata aya a canja da wata aya, sai suke ganin cewar shine hankalinsu gaba ɗaya matan ya tashi.
Su 'ya'ya matan ne suke da wannan?
Matan da 'ya'yansu, 'ya'yan ma abun baƙin ciki, 'ya'yan da ba su isa zaɓe ba ma suna kuka akan gwari-gwari. In na fito maka kuma a siyasance, ni da nake bayani a madadinsu a matsayina na ɗan siyasa, siyasa akwai ta, akwai magoya baya. Kaga su duk wa'ancan da nake magana a kai mata magoya bayan 'yan siyasa ne. Sai suke ganin cewar kamar za a karɓe nasarar da suka fito da kansu, suka sha rana, suka sha gumi da ruwa ma kai tun ana kamfen, wasu suke ta irin addu'o'i ga Kano. Allah ya zaunar da Kano lafiya.
Amma matan wace jam'iyya kenan? Jam'iyyar APC ko NNPP?
Ba jam'iyya ba, general ake magana. An ce maka tambayoyin ne ya ishe mu daga wasu jihohi zuwa cikin gida.
Matan wasu sun zaɓi Gawuna, wasu sun zaɓi Abba. Waɗanda suka zaɓi Abba murna suke, suna fatan Gawuna ya zo jihar Kano.
To shine su
Waɗanda suka zaɓi kuma Abba kuma suna fata in an je kotu ya samu nasara ƙila ta gaba.
su kuma wanda suka zaɓi Abban suka kai woro, suka kai mari, suka ga abin da Abban yake musu, His Excellency, daidai da hankalinsu da tunaninsu ya cancanta ya ci gaba da yi musu. Sai suke ganin cire shi a sako wani wanda hukumar zaɓen nan ƙato ne kaman kai kaman ni, mutum ɗaya ne yake zama ya zauna ya sanar. Shi ya sanar ranar da suka ce Abba Kabir Yusuf has declared the election 2023.
Maganar ta je kotuna har biyu fa, kuma suka ce Abba ba shi ya ci zaɓen nan ba, Dr. Nasir Yusuf Gawuna ne, sakamakon wasu kurakurai da aka samu a shi zaɓen naku da ma takarar baki ɗaya.
To ai wannan ina faɗa maka ne a matsayina ni ɗan siyasa, sai dai in baka tarihi. Kar ka manta a garin nan, ko ba ce ba a garin nan ba, a gari makamancin irin wannan a cikin jiha 36 an yi gwamnan da shi mataimakinsa ne ya ƙara tenuwarsa, saboda Fir'auna ma ko a addinin musulunci ai nasara yi, amma nasarar bata je ko ina ba. A ƙarshe kaga dalalar da yawu ya dinga yi, yana zubar da yawu, gashi shine gwamnan, ba zai iya magana ba, ba zai iya rubutawa ba, zai iya karantawa ba, zai iya sa hannu ba. Aka zo kuma a cikin nan jihar aka yi wani kwamishinan 'yan sanda da har gobe albarka take bin sa, tunda ni a lokacin ina kurkuku a zaune a 2019. Still irin wannan matan da nake magana a kansu sun maimaita makamancin irin wannan abin da yake faruwa a jihar nan, amma kuma ba yanda suka iya, dole Allah ne za su kai wa kukansu.
Shine bana ma suke sake kai kukansu. Amma a ƙarshen ƙarshe, ai a cikin wannan jihar, in baka manta ba, ko mai sauraro ko ke ko kai, ai an sake kwatanta abin da shi ma kaman ya kamata a jibe shi da idan rahama. Yanzu kin ga profesa ne guda ya tashi zai faɗi iya ƙuri'an da aka zuba a jihohi a Abuja yake wannan, ya kasa karantawa, sai shugaban hukumar zaɓen ne ya sa wani ya karanta mara. Ai ba ni nake faɗa ba, kowa ya ga wannan. Shi yasa shi Attahiru Jega a lokacin ya ce, "I am professor among the professors we have." Kin ga kamar ni yanzu, ai muna da farososhi, muna da daktoci a cikin gidan nan. A wannan shirin na kuma na taɓa roƙon masana shari'a da masana ita kanta siyasar, ya kamata su fito su bayyana. Shi yasa nake godewa, nake kuma addu'a ga Dukawa, Dr. Dukawa a BUK.
Wai in kana maganar a bayyana, a bayyana take fa.
Shi ai
Kun ci zaɓe a karan farko, aka je kotun a sauraron ƙararrakin zaɓe, aka gano cewar kun yi amfani da wasu ƙuri'u ta hanyar da bai kamata ba, aka bayyana ku a matsayin waɗanda ba ku yi nasara ba. Kuka ɗaukaka ƙara, nan ma aka ce ba ku ba ne ba. To wani abu kake nufi kenan da mutane ba su fahimta ba?
Abin da ba fahimta ba, to shikenan, je ka a an fahimta. Amma ni ina so in faɗa masu ilimin ma, furososhin da daktan, tun da iri-iri ne, wannan zan zo a bayan komai ya lafa. Amma a yanzu presently abin da yake faruwa a cikin jihar Kano, ga wanda baya Kano, ga wanda yake duniya gaba ɗaya, mata ne suka ce su addinin Musulunci, inna dina inda lahi Islama, shi suka sani kuma shi suke tarbiyyantar da duk wani namiji a kai har yake kai matakin da yake kai. Sun ga za a yi wata aya gyara, su kuma suke ganin ba daidai ba ne, ba su yadda ba, ba sa ƙauna haka, kuma a shirye suke a ce an ɗauke kujerar Abba da suka zaɓa, an bai ma Nasiru Gawuna, an dawo da Nasiru Gawuna a matsayin gwamnan Kano. Wa iyazu billahi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Ba abin da zan iya ce ma haka kawai. Duk wanda zai ma wani fashin baki ko wani a ilimance ko professor ko doctor, ƙarya yake in dai bai gaya ma cewar Abba ne ya ci zaɓe da wannan ɗan Kano.
Ai ba a musawa cewar Abba ne ya ci zaɓe, amma daga baya an gano cewar an yi amfani da wasu ƙuri'u ta hanyar da bai kamata ba, aka bayyana shi sannan a matsayin wanda bai ci zaɓe ba bayan an soke waɗancan ƙuri'u. Shin bai kamata a ce ku za ku je ku lallashi waɗannan mata su yi haƙuri, su yi fatan in Gawuna ya zo ya zama alheri ga al'ummar jihar Kano ba?
Ba wani lallashi, tunda addinin Musulunci, mu musulmai ne, ya nuna mana cewar Fir'auna ma da ya fir'aunancinsa, Allah sai da ya ba shi nasara, amma kalilan nasara kuma kowa ya san inda ta zama. Kawai ya rage nasu. Ni daɗi na radiyallahu anhu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wannan zan iya ce ma shi nasara ce a gare shi, alama ce ta shugabancin ƙasar nan, alfarma Annabi da Alkur'ani.
Ko da sun rasa kanan kenan?
Rai da lafiya, wallahi sai yayi.
Ko sun rasa kana?
A to yanzu duk Najeriya take maganar me ya faru, duk ba a kansa ne ake wannan abun. Ko da Kano ko ba Kano, Kwankwaso sai yayi shugabancin ƙasa, albarkacin Annabi da Alkur'ani. Ga gaskiya tana ta fitowa.
Amma fa a gaskiyar da ta bayyana, kai ma baka zaɓi da Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, Gawuna ka zaɓa.
Ƙwarai kuwa, wannan ka daina ja, ka daina doubting
To kuma ta ina zaka zo kuma me yasa zaka zo kana wannan fafutuka? Kai kamata a je ka ɓangaren masu Gawuna is coming kuna murna kuna shewa.
wannan za ka tafi. Ba na yi, ba zan yi ba, an na yi a ce ni ba ɗan Kano ba.
To yanzu a wane mataki kake duk da ka da jar hula? Kana ikirarin wannan gwamnati ta ku ce ba kwa so a karɓe.
Wannan labarin shi yasa nake magana ba da furososhi da daktoci, a cikinsu akwai wanda siyasar karantar da ni ɗin da kake gani, an sha jalayi aji a jami'a ko university, an ce waye jiyar fajiya, kawai malami ne zai lakca. Ai da in ka ce Kwankwasiyar, ai duk duniya ni ne tambaranta. To amma tun da kaddara na gaya ma ba ta da yanayi, ba ta da lokaci, ta faɗa min, na karɓa. Da masu cewa ni ban da hankali ko kuma wani saboda tsabar sona da yake, da yanzu ya san matakin da nake kai, shi a nashi lissafin da yanzu babban mutum ne ni a gwamnati. To sai Allah bai yadda ba.
An ce
To tun da shi bai yadda da wancan ba, ka bar shi mu ci gaba da siyasar. A siyasar, ko da Abba a gwamna ko ba Abba a gwamna, za ka san cewar mu ne siyasa 'yan shige ne suka shigo mu.
cewa ake kayi wannan Kwankwasiyya da ranka da jininka da lafiyarka, amma ana gani ga halin da kake ciki, babu abin da ta taimaka ma ko ta tallafa ma da shi. Can ɓangaren kuma fata suke ma ka ji domin a tafiya tare da kai idan sun samu gwamnati a dama da kai.
Kai kowane gauta ja ne, Tunda ake raban mashin ko mota ko keke a kwanan baka taɓa jin an bani ba. Ban yi abin da za a bani ba, ka bari wannan ka rabu da Allah kawai in yi ikonsa.
To kai dan me kake siyasar ne? Dan me kake yin siyasa kenan?
Da in taimaka wa jama'a, in taimaka wa kaina. In ƙarya
Ta ina za ka taimaka musu ba taimaka ma ba?
ko ba taimaka min ba zan iya taimakawa. Ko a yanzu ba ɗan da zai ce maka ya tura gwamnatin Kano ta Abba an je za a zalunci 'ya'yan nasu da yake gaya ma suna tarbiyyantarwa suna kaiwa makaranta. Ka je Tudun Murtala, ƙaramar hukumar Nasara ta Garji, rusau na gida huɗu na rushe, sababbin gidaje aka gina saboda san su da ƙaunarsu.
To amma yanzu a halin da kake ciki, ta ina za ka ƙara makamancin waɗannan ayyukan ba tare da su iyayen gidan naka sun taimaka ma ba?
Allah ne, saboda wancan ma da nake ba miliyan 3.5 mutum ɗaya ya tafi neman lafiya, na ba mutum miliyan 2.5 ɗaya ya tafi lafiya, na ba mutum ɗaya a ɗan batta miliyan 2.50,000 shi ma don ya tafi ilimi ƙarota. Wannan ai duk mutane ya kamata su gane ba a banin ba, amma a furubin ɗin saboda sanin darajar waye ne shi uban tafiya mai gayya mai aiki, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Write it and put it, in dai ka cika ɗan siyasa za ka rubuta ka tura ne, shi zai minutin ko ni kwamishinan na health ne lafiya, in na works ne aiki, shi za ka yi tabi in kai jurarre ne ɗan gwagwarmaya a daidai sauran da za ka yi ta hawa in ba ka da abin hawa da tafiyar kafa har sai ta zama approve to executive governor.
Ire-iren ku da kuka tallafa wa Kwankwasiyya kuka yi ta bata tsinana muku komai ba, kuna da yawa har yanzu kuma kuna binta.
Amma ta tsinana wa al'umma.
Eh, amma idan aka ci gaba da tafiya a haka, ba ka ganin wataran za ku iya ɓallewa ku ce kun yi tawaye kun bar wannan tsari?
To wanda suke ciki izina a gare su, su yi da gaske, su yi kamar suna yi. Ni ma da na wuce kamar ogan ɓoye ne mai gidana kenan duk siyasa a Kano, ba ni da mai gida sama da shi. Babu wanda zai ma yayi ma gobe, yayi ma gobe, yayi ma anjima, yayi ma ɗazu, ya sake ma yanzu, sai is the only one, shi kaɗai ne a duk 'yan siyasar jihar Kano. Wannan ogan ɓoye ba rabo da gwani ba. Kai asarar da na tafkawa kaina da kaina da na biya ta wannan ɗan, da ba inda zan motsa, ko motsin na dole ne, ƙwaƙwalwa ta ce ta nemi ta yi bindiga. Dalilan da suka sa na motsa daga kan wannan layin, duk mai kallo mahaukaci ya kalle ni, amma ni ina faɗa ne tsakanina da Allah, kuma zan koma gare shi.
Menene saƙon
Yanzu ne na samu nutsuwa
da ka dawo Kwankwasiyya?
na samu kuma lafiya a Kwankwasiya ƙarƙashin kwamishinan ilimi.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona na ƙarshe, dan Allah, ko da ke ba wanda za ka roƙa, dan yanzu ya wuce roƙo ko ya wuce cewa a yi gyara, kawai a bar wa Abba kujerarsa, a zauna da mutanen Kano lafiya, a hana Abba kujerarsa. Duk abin da ya faru laifin jami'an tsaro ne,